بعصره موجدا.
الذي أحسسته بالمحاسن سلم الكريم يا وعلي مولى. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Yau za mu shiga babi na huɗu. Idan ba mu manta ba, mun yi babi na uku wanda yake da fasalai guda bakwai. Abinda aka hakaito ayoyin Ƙur'ani fasali na farko da hadisai akan girmama lamarin manzon Allah da biyayya gare shi. Fasali na biyu a babin da ya gabata na uku shine al'adar sahabbai a cikin girmama manzon Allah, duk mun ji. Fasali na uku, alfarmarsa da girmama shi. Fasali na huɗu shine siran magabata a cikin girmama ruwayar hadisin manzon Allah da kuma sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Kashi na biyar shine biyayya da ƙauna da mutan gidansa da zurriya ta shi da kuma iyayen muminai, su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasali na shida wanda ya gabata a babi na uku shine girmamawa da ƙauna da mutuntawa da sahabban manzan Allah da kuma ba su haƙƙinsu. Fasali na bakwai shine girmamawa da mutuntawa ga duk wanda yake da nasaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gama, Allah ya sa albarka cikin abubuwan da duka muka karanta. Yanzu za mu shiga babi na huɗu, wanda shi kuma babi na huɗu shine wani babban turke ne da yake ba da gudunmawa akan ginuwar imanin mutum da salahan mutum, shine salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi albabun rabi shine babi na huɗu, hukumu salati alaihi wa taslimi wa fardu zalika wa fadilatuhu. Hukuncin salati da taslimi ga manzon Allah da kuma farillar hakan da kuma falalarsa. A cikinsa shi wannan babin babi 10 ne. Yau za mu biyu saboda ba su da yawa. Shi ne ma'anar salati alaihi. In an ce salati ga manzon Allah, to me ake nufi da salatin tukunna? Sai fasali na biyu, hukuncin salati akan manzon Allah. Sai fasali na uku, gurare fil mawaƙinul lati yustahabbu fi hassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wurare waɗanda aka so a yau manzon Allah salati. Fasali na huɗu shine kaifiyatu salati alaihi wa taslim, yaya ake yin salatin a gare shi, ya ya koya wa sahabbansa. Fasali na biyar, fadilatu salati ala nabi wa taslimi alaihi wa du'a lahu. Falalar salati ga manzon Allah, akwai falala. Menene amfanin salati ga manzon Allah da taslimi da kuma addu'a gare shi? Fasali na shida shine zargin wanda bai salati ga manzon Allah ba da kuma irin nauyin laifin da yake da shi. Fasali na bakwai, taksisuhu, keɓance manzon Allah bi tabligi salati man salla alaihi aw sallama min al'anami. Fasali na takwas shine al-ikhtilafu fi salati ala ghairin nabi Wa sa'irul anbiya'i. Saɓani a cikin salati ga wanda ba annabi ba, ya halatta wanda ba manzon Allah ba ya masa salati? Alƙali Iyad ya yawaita a cikin wannan nutukar. Sai fasali na tara, hukumu ziyarati qabrihi, hukuncin ziyarar inda manzon Allah yake kwanci, wa fadilati man zarahu wa sallama alaihi, da kuma irin darajar da Allah ya tanada da kuma zai yi ga duk wanda ya yi arzikin tsayawa a gabansa yi sallama a gare shi, wa kaifa yusallimu, da kuma yadda ake gaishe shi ma, wa yad'u, da yadda ake addu'ar. Alƙalidi ya kawo. Fasali na 10 shine ladduba na shiga masallacin manzon Allah da kuma falalan masallacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacinsa. Al-faslu al-awwal, fasali na farko, ma'anar salati alaihi, ma'anar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
الباب الرابع فيكم الصلاة عليه والتسليم وفرض ذلك وفضيلته.
Babi na huɗu a cikin falalar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'anarsa da kuma falalarsa.
قال الله تعالى:
Ubangiji ya ce,
إن الله وملائكته يصلون على النبي
yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-Ahzab aya ta 56. Da turken kenan dama shi mumini da abin da zai a ce ko Allah ya ce ko manzon Allah ya ce. To kada ran kada hannu. To ga aya, ita wannan aya an saukar da ita ranar nisfu sha'abana aka saukar da ita. Yana cikin wata ganawa da Ubangiji. Sai da Aisha ta ce da ya tafi sujjada na ɗauka an zara ransa saboda awoyi yana ganawa da Ubangiji. To a cikin wannan ganawa kuma sai ga Jibril ya zo yana jiransa. Shi ne ya sai da Aisha ta kama kafarsa haka, ta girgiza kafarsa. Da ya gama sai mata mazala ne duk wanda ta kama zai wa barkwanci yakan masa barkwanci. Sai ya ce da ta, ai ba zan cinye daren ba, ina sanar da ke. Ta ce a wallahi ni ya Rasulullah ba wannan nake nufi ba. Ka tafi sujjada. Na ce kafa ka zarce kuma ban mu sani ba. Sai ce ai wannan sujjadar da na tafi Allah ya nuna min abin da zai afku daga yau har tashin alkiyama. Na al'ummata duk wanda za su shiga wuta na gansu, wanda za su shiga aljanna duk na gansu. Idin gaba ta labari, dinga ba ta labari. Can kuma sai ga wahayi, wannan aya ta sauka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
نعم. قال ابن عباس:
Shine Sayyidina Junaidu al-Baghdadi, Sayyid Ta'ifa, yake cewa wannan ayar da Allah yake irin zarangwana ya ba da labari kuma ya ba da umarni a ƙarshe, sai ce shine ƙololuwar daraja a cikin makamin ƙaunar manzon Allah. Yace shi ma yana yi, mala'iku ma suna yi. Ku ji wani zarangwana don kwaɗaitarwa. Inna Allaha ko harfu nasbin wata akidi, lallai ba kokonto tabbas Allah yana salati ga manzon Allah, mala'ikunsa ma suna yi. Sai kuma ya ce ya allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Babban gata Allah ya masu ƙaunar manzon Allah. Wannan babbar ƙofa ce, masoya manzon Allah kawai su ne suke shiga ta nan. Allah ya samu a cikin su.
قال ابن عباس:
Abdullahi dan Abbas ya ce abinda ake nufi da wannan aya cewa Allah da mala'ikunsa
معناه أن الله وملائكته يباركون على النبي.
suna sa albarka, suna neman ƙarin neman albarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقيل إن الله يترحم على النبي.
Aka ce Ubangiji yana ta jin kai, yana ta jin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وملائكته يدعون له.
Su kuma mala'iku Suna addu'a a gare shi.
قال المبرد.
Mallam Mubarrid ya ce wa asalus salati, asalin salati Jin kai.
الترحم. فهي من الله رحمة.
Daga Ubangiji, nan zai zauna ciki, zai zauna ai. Daga Ubangiji rahama ne.
ومن الملائكة رقة واستدعاء.
Kuma daga mala'iku shi salatin, ana ji ko? Salatin daga mala'iku shi kuma riƙatun wastida'un lirrahmati, wato taushi ne da kuma neman addu'a ga rahama daga Ubangiji maɗaukakin sarki.
وقد ورد فيها في الحديث.
An rawaito a cikin hadisi.
صفة صلاة الملائكة.
Anna sifatu salatul mala'ikati, sifar sallan mala'iku, addu'a su kenan.
على من جلس ينتظر الصلاة.
A bisa wanda ya zauna yana sauraron sallah, mutum ya magariba sai i zamansa yana sauraron isha.
اللهم اغفر له، اللهم ارحمه.
Eh, to hadisin abin da yake cewa kenan, la yazalu al-abdu fi salatin. Kuna ji ko? Muslim ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce la yazalu al-abdu fi salatin, an gane ko? Ma dama fi musallahu yantaziru salata, ya ce wal mala'ikatu taqulu Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Inda mutum ya sallah, inda ya sallah sai ya zauna yana jiran wata ta zo, matsawar yana zaune, to mala'iku suna taimasa addu'a, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. To abin da ake cewa salatin shine akan harshe shine addu'a.
فهذا دعاء.
To wannan addu'a ce.
وقال بكر القشيري.
Yace
الصلاة من الله تعالى له دون النبي صلى الله عليه وسلم رحمة.
Salati daga Ubangiji madaukakin sarki liman dunan nabi, ga wanda ba annabi ba, to rahmatun, jin kai ne.
وللنبي صلى الله عليه وسلم تشريف.
Amma ga shugaba sallallahu alaihi wasallam salati girmamawa ne, wa ziyaratu takrimatin, da ƙarawa girma da daraja.
وقال أبو العالية.
Yace
صلاة الله ثناؤه عليه.
Salatin Allah yabansa a gare shi, kamar ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran, kamar su inna fatahna laka fatahan mubina, kamar su man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa innaka la ala khuluqin azim. Haka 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 kan ta kawo su ke cewa wannan yana daga cikin jinsin salatin da yake.
وصلاة الملائكة الدعاء.
Amma salatin mala'iku shine addu'a.
قال القاضي أبو الفضل.
Dubu jiran mutum ɗaya kenan. Alkali Abul Fadli, Alkali Iyad ya ce
وقد فرق النبي صلى الله عليه وسلم في
haƙiƙa manzon Allah ya rarrabe a cikin hadisi sanar da salati a gare shi.
بين لفظ الصلاة ولفظ البركة.
Tsakanin lafazin salatin da kuma lafazin albarka.
فدل أنه بمعنيين.
Sai shirya cewa salati ashe ma'anarsa daban, albarka ma'anarta daban. Sai aka ce shi salati, as-salatu shine as-sana'u, kyakkyawan yabo. Wal barakatu kuma kasratul khairi wan nama. A ita in ka ce wa barik ala sayyidina Muhammad, kana roƙa masa yawan alkhairi da kuma ƙaruwan alkhairi. Shi kuma salatin shi kuma yabo ne a wannan ma'anar kenan.
وأما التسليم الذي أمر الله تعالى به عباده.
Amma taslimi wanda Allah ya umarci bayinsa da shi.
وقال القاضي أبو بكر بن بكير.
Ya ce Wannan aya ta sauka
نزلت هذه الآية. على النبي صلى الله عليه وسلم.
ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فأمر الله أصحابه.
Sai Allah ya umarci sahabbansa
أن يسلموا عليه.
Su taslimi a gare shi.
وكذلك من بعدهم.
Haka na wanda yake bayan su suka zo bayan su suma.
أمروا أن يسلموا على النبي صلى الله عليه وسلم.
An musu umarni irin yadda ake wa sahabbai umarni su miƙa kai gare shi sallallahu alaihi wasallam.
عند حضورهم قبره.
Lokacin da suka halarci Matsayinsa, miƙatinsa, makaminsa. Imam Malik baya so a ce kabarin Nabi. In ya ji ka ce zurna kabarin Nabi, sai ya daka maka tsawa. Sai ka ce kawai zurnan Nabi ya kawai shi kenan. Wai in ka ce kabarin Nabi, wato rayuwa ta yanke. Eh? Aka ce kabarin manzon Allah, wai rayuwa ta yanke masa kenan. To shi kuma manzon Allah ko salatin masu salati ma ai ba zai sake kwanciya a kabari ba. Saboda haka a raye yake a cikin kabarinsa, raye lallai, wato rayuwarsa cikin kabari barzakhiyya ba irin sauran rayuwa ba ce. Allah ya ba mu albarkacinsu.
Wa inda zikri.
Da kuma lokacin da za a ambace shi, za ka ce assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
Wa fi ma'ana assalamu alaihi thalathatu wujuhin.
In aka ce assalamu alaihi a cikin ma'anar, a cikin wannan sallamar a gare shi, to tana da fuska uku.
Ahaduha.
In ji fa alƙalin Iyad. Na farko,
Assalamatu laka wa ma'aka.
Aminci tabbata gare ka da kuma da tare da kai.
Wa yakunu salamu masdarun.
To kun ga salamu ya zama masdari ne, kamar ka ce kal lazazati wal lazaza, kal malami wal malamati. An gane ko? Kal maqali wal maqalati. An fahimta ko? Ya zama shine tushen kalman ne.
Afani.
Na biyu,
Ai assalamu ala hifzika wa ri'ayatika.
Aminci tabbata gare ka bisa kiyaye ka da kula da kai.
Mutawallin lahu.
Mai jibinta gare shi.
Wa kafilun bihi.
Da kuma mai lamunce masa.
Wa yakunu
Ya zama wa kafilun lahu, Allah shine mai lamuncewa a gare shi.
Wa yakunu huna assalamu ismullahi.
To anan kuma assalamu yana zama sunan Allah ne, ai yana da cikin sunan Allah ko? Assalamu jalla jalaluhu.
Al-thalisu.
Na uku,
Anna salama bi ma'ana al-musalamati.
Cewa sallama wato ma'anar assalamu anan ana ji ko miƙa wuya.
Wal inqiyadi.
Da jawuwa.
Kama qala.
Kamar yadda ya ce,
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan
mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ce lallai da Ubangijinka babu wanda fala yu'minuna, ba za su zama muminai ba ya Rasulullahi, hatta yuhaqqimuka, sai sun sa ka a gaba sun sarauta ka, fi ma shajara bainahum, a cikin abin da yake gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, idan kuma ba za su samu kunci a cikin zuciyarsu ba, mimma qadaita, na abin da ka hukunta a ɗabi'a ko a al'ada ko a shari'a, ba su samu kunci ba. Wa yusallimu taslima, idan sun miƙa wuya miƙawa kulliyar, to sannan mutum zai zama mumini.
Faslun.
To kun ga ma'anar salati kenan. Muna cewa salati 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 salati. To a Hausa yanzu za a ce salati, me zai zama ma'anarsa? Ina ta wannan tunanin, ina ta so zan tambayi halifa ma, ban tambaye shi ba, ko yaya ko wani daga cikin wanda muke tare da su. In aka ce salati da Hausa, kalmar Hausa wacce za ta bada ma'anar salati. To haka ne, amma ni sai na ba ta wata ma'ana. In aka ce sa yi wa kai, yi wa kai, yi wa kai. In kai manzon Allah salati kanka kaiwa, in ba kai ba fa za ka ba wani maganar musu. Ka yi ɗaya Allah ya ma goma, kai fa ɗaya za ka yi. Kai a yin da kake kankin kanka ɗaya za ka yi, kuma ɗayan mata za ka yi a yi, ai ba kai kake yi ba. Kai ɗaya tak kawai harufa za ka motsa, Allahumma salli ala Muhammad Wa ala alihi wa sallam, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa asharihi wa me, gashi nan gashi nan gashi nan. Duk gurgudun abin da zaka jera kawai kalmomi ne zaka furta su, kuma ba kai zaka ba, cewa zaka yi Allah yi. Amma saboda ka taɓa masoyinsa sai ba lada 10 za a baka ba, salatin 10 zai ma shi ma. Mala'iku su kuma mala'iku akwai abin da kuma ba a faɗarsa, ko guda ɗaya mala'iku duk sai sun yi su ma yi za su. Sannan kuma a isarwa da manzon Allah shi ma yi maka, wane ɗan wane yana salati a gare ka, akwai mala'ika mai isan masa. Banda yau online ake networking ne, da kayi salatin ba mala'ika ne zai isan masa ba, shi zai karɓa da kansa. Shi yasa ya ce a yawaita salati gare shi ranar Juma'a. Yau dai manzala ba isan masa ake ba, wallahi kana yi shi zai ɗauka. Networking ne kawai, kamar wai ka ce kana da lambar mutum, da kayi salatin to kamar ka kira lamba ne, shi kuma zai ansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka ranar Juma'a kan ranar salati ce, ana ci a guma har mutum baya son motsawa inda yake, saboda motsawa kawai asara ce, rashin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wanda yake yin salati wato yana ƙulla alaƙa ne tsakanin halarar Allah da ta mala'iku da ta manzon Allah, kuma ta dawo kanka. Saboda idan ka yi Allah zai maka, mala'iku za su yi maka, sannan za a isar shi ma zai yi. Ai an fahimta. Shi yasa ga ai mu ma sai muke networking din wannan karatun a shafar, in ban gama kuma sai mu yi salati, za a isar masa. A ce ga sunan su wane da wane ɗin nan sun je suna karatu na rura ƙaunarka, kuma ƙarshe gashi sun maka salati. Abinda zai ce ai Allah ya mana albarka, yi mana addu'o'i, kuma mun zama 'yan gida. Eh, mun zama 'yan gida, sai ya zama makarantar an yi rajistar ta, gashi karatun Ashfa kuma gashi ana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ce shi salatin kawai ma'anarsa yi wa kai. In kai kawai kai wa kanka, in ma ba kai ba kai wa kanka. Na'am.
فصل.
Fasali kenan.
اعلم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض على الجملة.
Ka sani. Shi salati ga manzon Allah farilla ne bisa jumla.
غير محدد.
Ba abin iyakancewa ne da lokaci ba.
لأمر الله تعالى بالصلاة
Ga umarnin Ubangiji da salati a gare shi, cewa ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
وعمل الأئمة.
Wal ulama'i ala wujubi, ɗaukar jagorori da malamai sun ɗauke shi wajibi ne.
وأنه عليه.
Sun kuma haɗu a kansa.
وحكى أبو جعفر الطبري.
Mallam Abu Ja'far Dabari ya hakaito.
أن ما
Madaukar ayan nan inda a wajensa alan nadabi, mustahabbanci.
Wanda fi ijma'.
Eh, ya da awar jima'i a cikin sa, wala allahu fi ma za da alamar ratin, abin da yake nufi kenan, abin da ya karo akan su ɗaya to mustahabbi ne.
والواجب الذي يصل به الخارج.
Wannan mustahabbi ko da girma yake. Yanzu mutum ya yarda a ce salatin manzo Allah sau ɗaya a rayuwarsa, ai ba ma zai yiwu ba ne. Saboda dai duk kiran sallah sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, Allah kalli sau biyar. Sannan iqama ma in an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammad rasulullah. Eh, to kuma can tahiya sai ka zo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Eh, to.
والواجب الذي يصل به الحرج.
Abin da ke wajibi, an gane ko, shine abin da zai sayar yadda laifi
وبعض
da wal ma'fam. Sai ka ce alwajibu minhu allazi yasaqu bil haraj wal ma'tham, shike nan ka tsaya nan. Abin da yake wajibi shine abin da zai sayar da laifi da kuma zunubi.
In ka yi, ka fita daga laifi kuma baka yi zunubi ba.
ترك الفرض مرة.
Barin farilla sau ɗaya, wannan shine in ka yi shi to ka fita daga laifi da saɓon Allah.
كالشهادة له بالنبوة.
Kamar shaidewa gare shi da annabta. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, in mutum ya faɗa su biyu shikenan. Amma ai wannan kuma yana magana ne akan wanda ya zama ya girma ba akan musulunci ba, iyayensa ba musulmi ba ne, sun ɗora shi akan wani abu daban. Amma wanda yake an haife shi a musulunci, ko wanda ma aka haife ba a haife shi ma a musuluncin ba, in bai tamyizin cewa yana wani addini daban ba, sai a bar shi. Manzala abin da yake cewa duk abin haifawa a musulmi ake haifarsa. Alamomi na alaman musulmi masu imani su ne waɗanda suke salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال القاضي أبو الحسن بن القصار.
Shine ɗan ƙasaru, babban tirke ne na malikiya, al'amudi ne na malikiya. Ya ce
المشهور على صاحبنا.
Abinda aka fi sani ga malamanmu,
أن ذلك واجب بالجملة على الإنسان.
cewa salati ga manzon Allah wajibi ne alal insani, a bisa dukkan mutum. Amma wanne sai ce ala kullu fardin min afradil insani min al mu'minina. Ai mumini ake so yi salati ko? Umarnin ma ce Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ko? Kaga kenan wanda ba musulmi ba a neman sa da yi salati.
وفرض عليه.
Farilla ne ya gare shi.
أن يأتي بها مرة
Ya zo da salatin so ɗaya A iya rayuwarsa.
بداره. مع القدرة على
Tare da iko bisa cananka.
وقال القاضي أبو بكر بن بكير.
Ya ce
افترض الله على خلقه أن يصلوا.
Allah ya farlanta bisa halitta.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.